أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah madaukakin sarki ya ce, walan tarda ankal yahudu, haka ma Yahudawa ba za su yadda da kai ba, walan nasara, haka ma nasara su ma ba za su yadda da kai ba. Babu wanda zai baka lambar girma ya aminta da kai a cikinsu hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Ma dama kana bisa tafarkin musulunci, to ba za su yadda da kai ba. Don haka duk lokacin da suka kira ka zuwa ga yahudanci, zuwa ga kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe da sauransu, to kada ka bi. Ka yi tsaye akan tafarkin nan da annabi ya rayu a kan shi, tafarkin nan da su as-siddiqul akbar suka rayu a kan shi, tafarkin nan da su Umar al-Faruq suka rayu a kan shi. Idan an zo maka da yahudanci ko nasarananci, sai ka ce a'a, kai abin da Allah ya karantar da kai a cikin Alƙur'ani ya wadatar maka, baka da buƙata ga yahudancin, haka ma baka da buƙata ga nasaranancin. In ko ba haka ba, ka sake ka bi su, ba'adal lazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin nan da ya zo maka daga na ilimi, ga Ƙur'ani ya zo maka, ka aje Ƙur'ani ka ɗauki yahudanci ko nasarananci, to malaka min Allah min waliyin wala nasir, baka da wani majibinci a gurin Allah ko baka da mai taimako. Rana na nan radda Allah zai kawo rana gwargwadon kamu ɗaya tsakaninta da kan mutane, ranar da mutane za su tsayu shekara 70,000 tsaye, rana tana bugun kansu, kanunsu na tafarfasa, jinin da ke gudana cikin jikin mutane yana tafasa kamar yadda ruwan zafi suke tafasa. To a wannan ranar za a gwada maka akwai masu gata waɗanda suka riƙe Alƙur'ani, za a kai su ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a aji. Kai ko da baka bi Alƙur'ani ba, Allah maɗaukakin sarki zai watsar da kai. Za a bar ka cikin wannan yanayin shekaru bayan shekaru, har ka kasance kana iyo cikin zufan. Sannan zufan fa ba ruwan sanyi ba ne, ruwa ne masu tafasa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Yahudawa wallahi ba su gushe suna yaƙin musulunci ta kowace fuska ba. Babu wata kafafa ce sai sun shige ta sun yaƙi addinin musulunci. Wannan ya tuna mini da shekara ta 1979, abinda ya faru a duniyan nan lokacin da Yahudawa suka ƙullo da wani irin mummunan makirci. Ga tarihin bai daɗe ba, tarihin bai wuce shekaru 40, amma saboda tarihin musulunci ne an ɓatar da shi, ya kasance da yawan mutane ba su kusan hakan ta faru ba. Tarihin da kake sanin abin da ya faru sai in wani abu ne na Yahudawa ko? Ba ka ganin ga manyan malaman musulunci suna ta mutuwa an ɓoye tarihin. Wani babban malamin musulunci Allah ya karɓi rai ne baka ji ko baka ji labari ba. Amma idan aka ce Michael Jackson ko Usher ko wani daga cikin lalatacci, ko aka ce Ronaldo, ko aka ce wane ne ya mutu yau, ko aka ce Zidane ya mutu, to za ka ji kafafen yada labari na duniya ko ina sun ɗauka. Za a yi ta yaɗawa saboda wani babban mutum mai daraja a duniya ya mutu. Mahaddaci Alƙur'ani, wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahalul ƙur'ani ahalul lahi, su ne iyalan Allah, ma'abuta Alƙur'ani. Sai a ga su suna mutuwa ba a ko sani ba. Lokacin shugaban ƙasar da ke mulki na Amerika shine Jimmy Carter, wanda shi yabba Reagan, shi kuma Reagan Ya ba Bush ko? Bush ya ba Clinton, Clinton ya sake mai samma Bush ƙarami, Bush ƙarami ya miƙa ma Obama, shi kuma Obama ya ba Trump. Su wancan Jimmy Carter, wanda yana daga cikin waɗanda suka musulunci zagon ƙasa mai yawa, tare da kuma nuna ma duniya cewa shi masoyin musulunci ne. Munafuci kenan, dama Yahuda munafukai ne, kuma dama musulunci ya karantar da mu almunafiqu yukhalifu qawluhu fi'lahu. Munafiki koyaushe aikin da yake aikatawa yana saba ma zance ne, ko zance ne kuma yana saba ma aiki ne. Wa madakhaluhu makhrajahu, haka ma mashigar shi tana saba ma mafitar shi, ko yaushe shi boyo yake yi. Haka sha'anin munafiki yake. So wannan mutumin ya laba da nuna cewa yana son musulunci, ya haddasar da abubuwan da da yawa a yau su ne musibun da suka wa duniya tsaye, bala'uwan da ake fama da su a yau. A wannan lokacin da yake suna karatun musulunci, suna da ilimi na addinin musulunci, domin cikin manyan-manyan Amerika, ƙasa Amerika ma akwai wanda ɗiye shi digiri masters da PhD gare ta na Islamic studies. Don haka suna karatun musulunci domin su san inda za su hudo ma musulunci su yaƙi shi. Don haka suka turo wani saurayi daga cikin samarin Makka wanda ake kira Juhaiman, ana kiran shi Juhaiman al-Otabi, wanda daga farko ɗalibi ne, ya yi karatu ga manyan malamai a ƙasar ta Saudiya irin su Allamatul Jazira bin Baz da makamantansu. Su ana haka, wata rana shekarar 1979, watan Nuwamba, da asuba, wanda ya daidai da 1 ga watan Muharram, hijira na da shekara 1400 cif, ana sallar asuba, sai kawai aka ji an ƙwace microphone ga hannun liman wanda yake ba da sallar asuba. Ana sallah aka ƙwace microphone. Securities inda suke tare da liman, ko da suka zabura, kowannensu an kafa mai bindiga. Don haka suka yi tsaye kwatakes. Wanda ya riƙi wannan bindigar, wannan microphone ɗin, Juhaiman al-Utabi, sai jawo ɗan uwan shi ya ce, wannan ɗan uwan nawa da kuke gani. Mutane kowa ya ɗaukako daga ruku'i domin an ji ƙara ta harba bindiga sama. Abin yana da ban tsoro. Don haka kowa ya ɗago yana dubin menene ke faruwa. Sai aka gama microphone riƙe ga hannun Juhaim al-Utabi. Ganin haka hankalin mutane ya tashi. Sai ya buɗe baki yake faɗa ma mutane, ya ce, ina mai shaida muku lokacin nan dai da ake ta faɗa muku can baya wanda kuke karatu cikin hadisai, wannan lokacin ya zo. Ya riƙe wani ɗan uwan shi, ya ɗaga hannun shi, ya ce, kun ga wannan da na ɗaga hannun shi? Duniyar musulmi dai ana nan tsaye ana kallo. Ya ce, to wannan shine Imam Mahadi, sunan shi Muhammad, sunan baban shi kuma Abdullah. Ya ce, kun kosan da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa Mahadi zai bayyana. Annabi ya ce, laulam yabqa min ad-dunya illa yawmun, da zai kasance babu abin da ya rage ma duniya face yini guda, to yinin nan bai karewa. Laba asallahu rajulun minna, laba asallahu rajulan minna, da Allah ya aika wani mutum daga cikinmu, yamla'uha adlan, wanda zai cika duniya da adalci, kama muli ajjaura, kamar yadda aka cika ta da zalunci. Ya ce, kun san da haka? Mutane suka ce. Ya ce, to wannan shine Allah ya turo Imam Mahadi, Wanda yana daga cikin zuri'ar Annabi. Ku dubi yadda ƙasashen duniya suka lalace cikin zalunci da Yahudanci. To wannan mutumin shine zai ƙwato wannan duniyar ya mayar da ita ta koma zuwa ga addini na gaskiya. Ya ce kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Almahadi minna ahlul bait, minna ahlul bait. Ya ce kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahadi minna ahlul bait, wato yana cikin mu ahlul baiti. Ya ce to shi ma wannan ahlul baiti ne, kuma yana daga cikin jikoki na Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mudgatun nabawiyya. Ya ce to wannan shine. Ya ce in kuma kuna iya tunawa, Annabi ya ce yuwati'u ismuhu ismi, sunan shi zai dace da sunana. To wannan mutumin da kuke gani sunan shi Muhammad. Wa ismu abihi isma abi, haka ma sunan baban shi zai dace da sunan babana. Yace to shi ma sunan baban shi Abdullahi, sunan shi ya daidai da sunan Annabi, sunan mahaifin shi ya daidai da sunan mahaifin Annabi ko? Yace to yamla'ul arda qistan wa adalan, zai cika ƙasa da adalci da gaskiya, kama muli'at zulman wa jawra, kamar yadda aka cika ta da zalunci da kuma ainihin rashin gaskiya. Ya ce kuma in kun lura akwai hadisi Annabi ya ce mahadi in zai bayyana, zai bayyana ne ana sallah, zai tsaye bainar rukuni wal maqam, tsakanin rukunu Hajaril Aswad, kusurwar ɗakin Ka'aba inda nan ne bakin dutse yake, Hajarul Aswad, dutsen nan da Annabi ke cewa da cikin aljanna aka ɗauko shi aka kawo shi aka laƙa wannan gurin. Sadda Annabi Ibrahim na ginin ɗakin Ka'aba, Allah ya aiko da dutsen lu'ulu'u ne daga cikin aljanna, aka ɗauko shi aka kawo aka laƙa. Sawwada hu qataya ibni Adam, kurakuran ɗan Adam su sun kamar shi ya koma baki. To wannan dutsen na Hajarul Aswad, tsakanin dutsen zuwa Hijir, zuwa rukun, an fahimci wannan, zuwa muqamu Ibrahim, afwan, tsakanin rukuni zuwa muqamu Ibrahim. Yace to ga yanan yana tsaye gabanin tsakanin rukunin da muqamu Ibrahim. Yace duka ya dace da yadda Annabi ya faɗi. Yanzu kuna ganin in ba mahadin ƙwarai ba ne Allah na bashi dama ya zo ya aikata haka? Mutane suka ce a'a. Nan take fa mutane suka fara imani da cewa mahadi ne ya bayyana. Waɗanda ba su gamsu ba suka je garin su fita masallaci, sai suka tarar da an rurrufe ƙofofi. Mutane sai da suka kan huɗu cikin masallacin ba a sallah ma gabaki ɗaya a masallacin Ka'aba. Kwana 4 ba a sallah a masallacin Ka'aba. Sannan fa da suka ga ƙishirwa ta fara kama wasu daga cikin mutane, sai suka buɗe musu ƙofa suka fita. Waɗanda suka fita suka baiwa mutane labari cewa mahadi ne ya bayyano a cikin wannan gurin. Ga bayanai, ga bayanai, suka yi bayani. Malamai suka ɗauka littattafai suka duba cewa fa wannan mutumin suna ne Muhammad ɗan Abdullahi, kuma haka ne tabbas. An san shi suna ne Muhammad bin Abdullah. Sa'annan wannan mutumin kuma zai bayyanu ne a masallacin Makka ana tsaka sallah, gashi kuma ya bayyanu ana sallan subahim. Sannan abin ban tsoro kuma zai bayyanu ne bainar rukuni wal maqam, kuma gashi ya bayyanu a haka. Malamai suka kasu kashi uku. Bangare suka ce lalle shine mahadin. Bangare suka ce a'a, ba shine mahadin ba. Bangare suka ce mun kama bakinmu, in dai mahadi ne daga baya in ya bayyana za mu bi shi, in ko ba mahadi ba ne na ƙarya ne, ba mu dai yabe shi ba, ba mu zage shi ba. In tattabbatu ƙarya dai duk inda ta faɗi gari marataya. Haka ya zauna masallacin ba a sallah sai da suka yi sati 2 cikin wannan masallacin. Kaga sun yi amfani da ilimi mai zurfi da plan mai zurfi, sun so su rudar da mutane cewa mahadi ya bayyana. Da mutumin ya samu kuɓuta, to da zai ja al'ummar musulmi daga hanyar Allah ya jefa su zuwa ga wani abu na daban.
Ku dubi yadda Yahuda suke tsananin son su yaƙi addinin Allah. Ku dubi yadda Yahudawa suke tsananin son su yaƙi addinin Allah. Abin har ya kai su a yi mutum mutumi, a yi shiga irin ta mahadi, a zo a hana sallah ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da ƙyar aka samu aka shawo kan wannan matsalar. Ƙasar ta Saudiya bata taɓa samun irin wannan abin ba, don haka ta girgiza matuƙa. Sai da ta aika ƙasar Pakistan da sauran wasu ƙasashe na musulmi aka ba ta agaji. Sa'an aka yi amfani da wannan agajin, aka kunna musu hayaƙi, suka ƙi su fito daga inda suke, sun hana mutane shiga. Daga ƙarshe aka samu dabara, sai aka saki ruwa, ruwa na cika duk inda mutane suke, sai aka laƙa ma ruwan shokin. Ana laƙa shokin dole suka fito, aka yi fito na fito da su. Daga ƙarshe aka kashe shi wannan Juhaiman al'utabi ɗin. Daga ƙarshe kashe shi aka yi. Ta tabbatu ga duniya cewa ba shi ne mahadi ba. To wannan labarin bai wa Amerika daɗi ba, bai wa Jimmy Carter daɗi ba. Kan haka sai aka yi ƙoƙari aka ɓoye labarin, ta yadda labari bai daɗe da faruwa ba, abu mai girma irin haka, amma kuma labari ya ɓata. Ba mamaki wani ma sai yau ya taɓa ji. So amma shekarar 1979 ne, a daidai wannan shekarar ne ya yi ƙoƙari aka samar da revolution a ƙasar Iran. Suka goyi bayan wayanda suke yan tawaye, har suka naɗa Khomeini a matsayin shugaba, supreme leader na ƙasar ta Iran. Wanda wannan yasa da yawa daga cikin musulmi suka fara ganin cewa ashe bari mu ɗauki makamai mu tunkari gwamnatocin ƙasashenmu, idan muka yi haka za mu yi yadda Iran ta yi. To garin kwaikwayo da Iran ne ƙungiyoyi suka yi ta fitowa, ƙungiyoyi suka yi ta fitowa, suna sa bom can, suna kashe mutane na ana cewa musulunci, ana kashe mutane ana cewa musulunci. Don haka duk wani wanda kaga an kashe da sunan musulunci a yau, da sunan yaƙin musulunci, to asali irin wannan da sisat 1979 ita ce asali, don daga nan ƙungiyoyin suka fara yawa. Sa'annan ƙasar Rasha ta fita daga Afghanistan wuraren 1978 ne ko nawa ne, ta fita daga cikin ƙasar Afghanistan. Kuma sun fita ne kafirci ga baki ɗayan shi millatun wahida, tafarki ne ɗaya. Rashan fitar da ta yi ba buwaya ta ba ne aka yi, domin tana iya samun masu kama mata. A'a, domin a dasa ƙungiyoyin addini ne na jihadi a cikin ƙasar ta Afghanistan, wanda kuma su ne yau wa ire-iren waɗannan ƙungiyoyin suke kama musulunci cikas da matsala. Duk garuruwan musulunci, ƙasashen musulunci sun yamutsa su, babu kwanciyar hankali dare da rana, ana ta zubar da jini da sunan musulunci. Wayanda ba musulmi ba ana yi musu campaign da waɗannan abubuwan, ana zagin addinin musulunci, har suka zo da ƙungiyar ISIS. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta dumfari tashi, to duka ko ina zai shiga da zalunci, mutum bai da inda zai samu ya ɓoye ya yi musulunci na gaskiya in ba ƙasar Siriya ba. A wannan ƙasar ne za a samu masu jihadi waɗanda za su riƙa tuta baƙa, su fito da sojoji 70,000 su nufaci Dujjal su yi mai da sauransu. To sai da suka karanci hadisin, suka karanci komai nashi, suka ga yankin na wannan Sham ta wannan lokacin wani ɓangare ne na Siriya, da ɓangare na Iraki, da ɓangare na kaza, da ɓangare na kaza. Sai suka zo suka kafa ƙungiyar ISIS nan. Da Balarabe ya zo an buɗa mai hadisi ya karanta, sai ga daidai wa daida, ga yanan ko duniya ta cika da zalunci, kuma ga yana ana yaƙin da Annabi ya ce za a yi a ƙasar ta Siriya, sai ya ga bari shi ma ya shiga. Haka aka yi, mutane suka yi ta shiga. Duka wannan yana daga cikin makircinsu. To walantar za an kal yahudu, su fa yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka bi ta farkinsu.
Ma dama baka bi tafarkin su ba, ba za su daina yaƙar ka ba. Mu kalla maga duk da irin su Gulam Ahmad Alqadiyani, wallahi duka aikin su ne, su suka tayar da shi, kuma su suka ci gaba da yaɗa fahimta ce, yana cewa shi manzon Allah ne. Kai, Yahudawa sun fitar da masu cewa Mahadi ne, tsakanin mai cewa Mahadi da mai cewa Annabi Isa da mai cewa kaza, sun fitar da sama ga mutum 50 a duniya. Kowannen sai na iddi'ai, kuma kowannen su sai ya riƙe wasu hadisai da ayoyi, ya yi musu fassarar da ya ga dama. Sa'an nan ya fito yana da'awa, ya samu ko mutane, kuma ya samu tallafi na kuɗi da tsaro, ya ta yaɗa da'awar. Bayan mutuwar shi kuma Yahudawan su ci gaba da yaɗa fahimtar tashi. Har kowane lokaci ka duba ba ka kasa samun mabiya irin wannan fahimtar. Wallahi haka suke ma musulmi. Don haka ba za su taɓa yarda da mu ba sai ba mun bi tafarkinsu. Sai mu zaɓa in Allah in Yahudu. In mun fi son Allah to mu bi Allah, in ko mun fi son Yahudu to mu bi Yahudu. Shi dai Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi muna kashedi, ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen rayukansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka izan lamina zalimin, lalle don haka kai kana cikin azzalumai, wayanda a gobe kiyama ba su da wata makoma wadda ta wuce wutar jahannama. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gane bin Yahudu da Nasara ɓata ne, addinin su ba addinin gaskiya ba ne. Mala ya ce wa min fawaidil aya anna ittiba al yahudi wan nasara ittiba'un lil hawa lal huda, liqaulihi ta'ala wala in ittaba'at ahwa'ahum ko. Yace kuma wa annal yahuda wan nasara laysu ala huda, haisu ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala ma hum alaihi hawa wa laysa bihuda. An fahimci wannan? Sa'an aka fitar da wani fiqihu cewa ayar da ta zo ta ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, sai ta ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ko? Idan ka bi sauransu bayan ilimi ya zo ma, to kana cikin azzalumai. To idan ilimi bai zo maka fa, idan ilimi bai zo maka ba fa, sai ai mafhumul mukhalafa, cewa kenan kai ba azzalumi kake ba. Idan ka aikata abin da baka da ilimi akan shi na barna, Allah ba zai kama ka ba ko? Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Shine ya ce wa minha annal insana, cewa mutum la yu'akhazu, ba a riƙo nai, bil mukhalafati, da saba ma gaskiya, illa ba'ada qiyamil hujja, face bayan hujja ta tsayu gare shi. Liqaulihi ta'ala min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. An fahimci wannan? Saboda Allah ya faɗi ya ce za ka zamo azzalumi amma bayan ilimi ya zo maka. Fal insanu qad yutabi'u ghayrahu jahalan, mutum yana iya bin wani bisa ga jahilci ko? To fala yu'akhadhu bihi, ba a Allah bai kama shi, ba a kama shi da wannan laifin. An gane? Yace wa in kana yusamma dallan, duk da yake ko batacce ne, ana iya kiran shi batacce, amma ko ba a kama shi. Ya ɓace, amma lakinnahu laysa bizalimin, ba azalumi ba ne. Li'annahu lam yata'ammad mukhalafa, domin shi bai saba ma gaskiya da gangan ba. Tunda bai saba ma gaskiya da gangan ba, ba azalumi ba ne, sai dai yana bisa ga ɓata. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka yan uwa musulmi, mu ga abin da Yahudu suke ciki ko mu san menene a Yahudancin don mu nisance shi. Allah Maɗaukakin Sarki ci gaba da cewa.